Irin wannan mahaɗa ta muminai, mu manta da halin da ɗan uwanmu musulmin Falasɗinu suke ciki ba, musulmin Gaza. Irin wannan babbaka da dandaka da kwankwatsa wanda Yahudawa suke yi, rubdugun bama-bamai, a tashi ba a kashe mutum guda ba, ba gida guda ba, lokaci guda a share unguwa guda, a dandake su, a babbake su, a matsatsake su, duk duniya tana ji tana gani. Me laifin musulmin Gaza? Kamar da Allah ke cewa, wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi azizil hamid. Laifin su kenan, wannan kalmar ta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Muna kamun kafa da sayyidina Rasulullahi, muna kamun kafa da littafin da Allah ya saukar ga sayyidina Rasulullahi, muna kamun kafa da girma da daraja da martaba da ɗaukaka da matsayin sayyidina Rasulullahi a wajen Ubangiji tabaraka ta'ala. Muna kuma kamun kafa da sunayen Allah tsarkaka da sufofinsa maɗaukaka. Ubangiji, ka gaggauta bayyanar da kishinka akan waɗannan mustad'afan bayinka, waɗannan miskinan bayinka, ƴan uwan musulman Falasɗinu, musamman waɗanda suke zaune a Gaza da waɗanda suke zaune a Diffatul Gharbiyya. Allah ka kai musu ɗauki, Allah ka kai musu agaji. Wannan runduna ta Yahudu da Amerika, wanda ba na raba ɗaya cewa runduna ce ta dujal, Allah ka gaji da su, Allah ka kunyata su, Allah ka tozarta su, Allah ka taimaki ƴan uwanmu musulmi raunana, miskinai, mustad'afai. Allah ka sallada su akan wannan karnukan dujal, waɗannan tsinannun bayi, maƙiyanka, maƙiyan ma'aikinka, maƙiyan bayinka. Allah ka sallada Falastinawa akan Yahudawa, Allah ka ba su galaba, Allah ka ba su nasara. Bi sirri alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil, wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sheikh Sidi Musa Kasimu, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya karanta ya su kwana a cikin tasawufi wa da shiga. Allah ya saka da alkhairi. Muna maraba da manya-manyan bakinmu, musamman shugaban taro, wato makaman gado da masu wanda wakilci aka samu daga bardan a shi ne bai samu zuwa ba ko bardan ne ke wakilci. To Allah ya ƙara.